Waƙar Hausa mai tashe a gurin 'yan mata da samari, musamman ma na TikTok a Najeriya, wato War, ya zamo sanadin tafiyar Ado Gwanja zuwa ƙasashen Turawa. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV. Kamar kullum, yau ma wannan tasha mai albarka ta zo muku da labari kai tsaye da ci gaban da Ado Gwanja ya samu a sanadiyyar waƙarsa ta War. Amma kamun nan, idan wannan shine ziyartar ku na farko a wannan tasha ta Muleka Kannywood TV, to muna mai roƙonku da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a kowane lokaci. Mawaƙi Ado Gwanja ya yi gwagwarmaya da dama a rayuwa kafin ya zama shahararre a ɓangaren waƙoƙi. Idan ba a manta ba, a baya mawaƙi Ado Gwanja yana fita a fim ne a matsayin ɗan daudu, inda ya yi ta bakin ƙoƙarinsa, Allah bai yi zai ɗaukaka a ta wannan sanadi ba, sai bayan bugo waƙarsa ta Kujerar Tsakar Gida da ya yi a baya-baya, wanda ta kasance ita ce sanadiyyar sanuwar Ado Gwanja a duniya. Bayan buga waƙar Kujerar Tsakar Gida, Ado Gwanja farashinsa ya fara hauhawa a wancan zamanin, inda tun a farko ake ɗaukansa zuwa biki a naira 200,000, 250,000. Ba a daɗe ba Ado Gwanja farashinsa ya sake ƙaruwa sakamakon waƙoƙi da yake bugawa kuma suna karɓuwa a gurin mata a Najeriya. Cikin wata 3 Ado Gwanja farashinsa ya je kimanin naira 800,000 wurin ɗaukan biki. Ana tafe ana haka, ba a daɗe ba Ado Gwanja farashinsa ya sake hawa. A taƙaice dai, mawaƙi Ado Gwanja a kan waƙoƙin da yake bugawa a ɓangaren mata, sai da ta kai ta kawo farashinsa ya kai kimanin naira miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 don dai ya je ya muku rawa a gurin biki ba tare da ya yi muku sabon waƙa ba. Baya-bayan nan tauraruwar Ado Gwanja ta fara dishewa, inda aka daina yayinsa, aka daina jinsa baki ɗaya, sai dai da yake yana ta ƙoƙari wajen yawatuwa a social media, ma'ana yana ta ƙoƙari wajen yawatuwa a shafukan sada zumunta, ma'ana bai daina ɗore-ɗoren bidiyo da kuma hotunansa da aka saba yau da kullum ba. Wasu suna tunanin an manta da mawaƙi Ado Gwanja, sai gashi kwanan nan ya bugo wata waƙa sabuwa mai suna War. Wannan waƙa da ya buga mai suna War, in aka duba a cikin wannan waƙa ya yi nazari wajen nemo kalamai masu daɗi masu ma'ana wanda yake ambata su a kan kansa, yayin da yake furta wasu kalamai a kan wahalar da ya sha a cikin wannan waƙa ta War. Wannan waƙa sai aka yi sa'a ta karɓu a gurin al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Afirka. Wani abun ban mamaki a nan shi ne, kwatsam sai ga kira daga fadar Sarkin Hausawa a ƙasar Faransa, a babban birnin ta Faransa wato Paris. Suna buƙatar mawaƙi Ado Gwanja ya yi musu wasan sallah a ƙasar ta Faransa. A halin yanzu mawaƙi Ado Gwanja bai sa musu farashi ba dai tukunna, amma dai ana kyautata zaton cewa Ado Gwanja darajarsa yanzu ta ɗagu idan har ya je wannan ƙasa ta Faransa, ya zama shine mutum na biyu kenan da suka je ƙasar Faransa suka gudanar da wasanni a masana'antar ta Kannywood baki ɗaya.